Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 25. Ranar da Uwani ta cika kwana 10 da haihuwa, Jafar ne ya shiga ɗakin a lokacin da bata nan. A zaune ya samu Uwani ta gama shayar da Hibban a kusa da ita ya zauna. Bayan ta amsa sallamar ta furta, "Ina wuni?" Jafar ya shagwaɓe yana faɗin, "Ba zan amsa ba. Jidda, yanzu biyo da zaki ta dinga hana ni ganin ki, ina jin ɗumin ki." Shiru Uwani ta yi tana murza hannunta, dan ita kanta idan ta ce bata yi kewar mijinta ba ta yi ƙarya. Dan yan uwa ne jikinsa cike da shauƙin so da ƙauna. Ajiyar zuciya Jafar ya sauke, yana jin ƙauna tana fuskarsa. Sake janyo ta yi, ya fara mata raɗa a kunne. Dimshe ido Uwani ta tana jin ƙaunar Jafar a ranta. Suna nan aka suka ji motsin Dada. Da sauri Uwani ta fara kiciniyar ƙwace kanta, cikin jin kunya ta furta, "Ya Jafar, Dada za ta shigo." Idan Jafar a limshe ya furta, "Zunubi na aikata ko me?" Dada na ƙarasa wurin ƙofa ta fara hasko su da torchlight tana faɗin, "Wani motsin me nake ji a cikin ɗakin nan ne? Abu kamar munafurci har da sauke labule, su waye a ciki?" A wannan karan ma Uwani ta so ƙwace kanta, Jafar ya matse ta. Dada na shiga ɗakin ta kankance ido ganin Uwani rungume a jikin Jafar. Hakan ya sa ta wurgar da torchlight ɗin hannunta, jiki na karkarwa ta hau rafka salati. Jafar gimtsa dariyar saye kamar bai ga Dada ba, ya ɗago Uwani ya sakar mata kiss yana faɗin, "Jidda na, kin ga tun da Dada hana na zuwa take wurin ki a ɓoye, ba sai na dinga ɗaukan ki mana fita daga gidan ba. Ni fa ne kewar ki Jidda na, ni kuma na lura Dada so take ta wargaza sunnar ma'aiki." Jafar ya furta cikin kwaikwayon kalaman Dada. Ya ɗan waigo ya ga Dada tsaye ta dafe ƙirji hannuwa biyu, ya sake gimtsa dariyarsa ya ci gaba da cewa, "A gaskiya ba zan iya jira har sai kin yi kwana 40 za ki koma wurina ba. Idan ku Dada ta tsaurara tsaro, sai ki haife mata ƙanin Hibban a gabanta." Dada na jin haka sai kawai ta fashe da kuka. "Jafar, dama abin da yake kawo ka ɗaki na kenan, munafiki algungumi, ashe huɗubar tsiya kake yar mutane, shi yasa idan na kore ka sai uwa na ta ɗauki fushi da gaba da ni." Murmushi Jafar ya sake jin kalaman Dada, ya waiga wurin Dada sai kuma ya haɗe fuska yana faɗin, "Dada, wai dama kin shigo ne?" Dada ta riƙe baki ganin har lokacin Jafar na riƙe da Uwani ta ce, "Ina za ka san na shigo, kana nan kana hure wa 'yar mutane kunne. Yanzu wannan wace irin jarabar duniya ce Jafar, yarinya ko sati 2 bata yi da haihuwa ba." Jafar ya sake tsuke fuska ya ce, "Wai Dada, me ma ya shigo da ke alhalin kin ji miji da mata ne a ciki? Yanzu kuma idan kika gano wa idon ki ki ce wa Ubangiji me?" Da kai ce sake rufe Dada ta kai wa Jafar duka a baya tana faɗin, "Don ƙaniyarka ka zo ɗaki na ƙiri iri ka ce mini na gane wa ido na? Wallahi bar Mamman ya zo, ba zan iya ba. Na lura Jafaru so kake ka kai ni wuta, ban shirya ba. Yanzu idan na gano wa ido na tsiraici na ciwo Ubangiji me?" Dada ta karasa maganar tana kallon Uwani da ta yi liba jikin Jafar. "Munafuka, ashe da ma kallo na kawai kike Uwani, shi yasa kike ɗaukar fushi da ni idan na kori Jafaru? To ki je dan kanki, wala in dai Jafar ne ina zaune zaki sake kwaso wani cikin." Ganin su duka biyun sun yi wa Dada shiru ya sa rai a ɓace ta juya tana kuka za ta fita. Da sauri Jafar ya ƙarasa ya rungumo Dada ya da ita suka zauna. "Haba Dada, me yasa kike haka ne? Yanzu laifi ne dan na zo gurin matata? Ke da kanki fa kin san laifin mai ƙoƙarin tarwatsa sunnar ma'aiki." Shiru Dada tai tana nazari sannan ta ce, "Ni fa duk ba wannan ba. Allah ya sani tsoro kake bani Jafaru. Haka kawai ka zo ka sake kunsawa 'yar mutane ciki a ɗaki na, ina na kama?" Murmushi Jafar ya ganin ya fara cin galaba akan Dada, sannan ya ci gaba da yi mata daɗin baki. Satin Uwani bai da haihuwa aka yi taron suna saboda aikin da aka yi mata. Ita da jaririnta dai sun yi kyau ganin burgewa. Sa'an ta dai sai shige da fice take, Jafar ma bakinsa har kunne, dan ya lura Dada ta gama huce fushinta, tunda har ya ji tana maganar Uwani za ta koma bayan ta yi kwana 40. Auta amarya tun sassafe ita da Shukura suka tare garin Kura. Dada ba ƙaramin mamakin sauƙin kan Shukura take ba. Madina kwa sai da ta biya ta wurin Mami wurin azahar sannan suka ƙarasa. Mami ta yi ƙoƙari matuƙa wurin haɗa kayan barka, don shi kansa Jafar bai taɓa tsammani daga gare ta ba, musamman yadda ya san ta ɗauki karan sana'a da ta ɗora wa ne. Taro ya taro gwanin burgewa, dangin mahaifiyar Uwani su kansu sun yi rawar gani wurin haɗo mata 19 ta arziki. An ci an sha an yi hotunan cikin farin ciki. Fatalolin Mami sai mamakin sauyin halin Mami suke yi. A haka har aka yi taro aka gama kowa ya watse. Gida ya rage sai tsirarrun bakin da suka zo daga nesa. Abin duniya ne ya haɗe wa Safina sakamakon ganin yadda Jafar ya watsi da ita, don tana sa ran ganin ya biyo gidansu ya zo biko ya mai da ita, har zuciyarta ta fara wasu wasan kiransa a waya. Hajiyanta ce take tausarta, amma duk da haka ciwon son Jafar da shi take kwana take tashi. Lokaci ɗaya Safina ta zabge ta yi wata iriyar rama.
Ta shiga tariyo abubuwan da suka faru a zamantakewar aurensu da Jafar. Haka kawai take zama ta ci kuka ta more idan abin ya dame ta. A cikin haka ne ta fara rashin lafiya da ciwon kai mai zafi. Zuwansa asibiti likita ya tabbatarwa da hajiyanta hawan jini ya kama ta, kuma ciwon zuciya na barazanar kama ta. Hankalin iyayenta ba ƙaramin tashi ba sakamakon ita kaɗai gare su. A wannan lokacin ne kuma hajiyanta ta yanke shawarar kiran Momi domin su sasanta, saboda Safina ko ta kira Jafar baya ɗauka, idan kuma baƙuwar lamba ta sa ta kira shi da ya ɗaga idan ya ji muryarta ne sai ya katse. Wannan ta sa mahaifinta ya shirya kafa da kafa ya je ya samu Daɗi. Sai da ya gama zayyano jawabi cike da mamaki ya ce, yaron nan ashe raina mini hankali da ya ce mini ya je wurin Safina sun gama daidaitawa? Alhaji ka yi haƙuri, kuma a gaskiya ya kamata ku sake lura da irin tarbiyyar Safina, ba wai dan uwana tana yar dan uwana ba. Wallahi da a ce wata aka yi wa haka iyayenta ba za su amince ba, kuma duk lalacewar mahaifiyar mijinta ai mahaifiyarta ce. Zan yi ƙoƙarin ganin na shawo kan Jafar ya mayar da ita, amma kuma matuƙar za ta da halayenta magana ta gaskiya ba kowane namiji ne zai zauna da ita ba. Jinjina kai mahaifin Safina yayi, dan shi kansa ya fahimci kuskuren da suka tafka dangane da tarbiyyar Safina. Soyayya ce ta rufe musu ido yasa idan ta yi wani abin ba sa iya aiwatar mata. Sai da yi wa Daɗi godiya sosai sannan suka yi sallama ya wuce gida. Bayan tafiyar mahaifin Safina ne Daɗi ya kira Jafar ya ce yana son ganin sa cikin gaggawa. Lokacin da ya karasa gida, Daɗi ya masa faɗa ku sosai sannan ya ce masa ya dawo da Safina. Daɗi kai haƙuri, amma gaskiya ni na gama zama da Safina fa. Ba zan iya zama da matar da take neman illata iyalina ba, kuma tana cin zarafin iyayena. Shiru Daɗi ya sannan ya ce ya kamata ka bata dama a wannan karan, tunda na tabbatar a yanzu ta gane halinta. Ko zan dawo da ita Daɗi ba yanzu ba, sai nan da wani lokacin insha Allah. Amsa masa Daɗi ya sannan ya sallame shi. Wanka ya karɓi Uwani ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta yi haske sosai ita da Hibban, don ba ƙaramin kula suke samu ba. Jafar kusan kullum yana hanyar kura. Wani abin da yake yi a kanta da Hibban a gaban mutane har kunya Uwani take ji. Sannan hankali kwanaki suka shuɗe har ta yi 40, kuma a wannan lokacin tuna an gyara wa Uwani sashinta da ke gidan Jafar saboda tariyarta. Duk yadda Jafar ya dage akan shi zai kai Uwani yawon 40 kin yadda Dada ta yi. Haka Dada ta fara saka su Baba Mustapha da Baba Yunusa suka dinga kai ta wurare suna yawo da ita. Wata unguwar kuma da babu nisa sai su tafi tare da Dadan. Duk inda suka je sai an yaba da yadda Hibban ya yi ƙiba kamar ba jaririn kwana 40 ba. Dada da Anti ne suka yi wa Uwani duk wani abin da ya shafi ɓangaren gyaran jiki na mata. Kuma a wata rana Asabar ne aka raka ta ɗakinta. Uwani har da kukanta lokacin da su Dada za su tafi. Baki sake Dada ta dubi Uwani ta furta, wallahi idan baki rufe baki ba, Uwani sai na dalla miki mari. Ki na babbiya mu zaki yi bariki ki cuce mu, muna zaune ƙalau. Wani sabon munafurcin kika tarko Uwani? Ina ce haka Jafar zai bi ki har ɗaki na ya gama matse ki, har idan na kore shi ki dinga gaba da ni. Amma shine yanzu zaki barke mana da kuka. Uban me zaki yi kukan to? Uwani ta tura baki ta ce, Dada wallahi zan yi missing ɗinku. Dada ta yamutsa fuska ta ce, au dama missing ɗin har tsofaffi ake faɗawa. Wani abu ne haka? Anti ta yi dariya ta ce, Dada tana nufin fa za ta yi kewar mu. Jin haka yasa Dada ta ɗauki salati tana tafa hannu sannan ta ce, wai dama missing ɗin kewa kenan? Shi yasa kullum Jafaru ya zo sai na ga Uwani ta maƙale ka faɗa kamar keken ɗinki tana ta cewa wani ta yi missing ɗinsa. Wallahi ke dai an yi baƙar munafuka. Ashe ke kika yaudaro Jafaru, kika ribato shi nake ganin laifin yaro. Saboda lalacewar zamani, abuwa shi ma fa haka zaki ji Jafaru yana kashe murya idan yana mata magana. Ke ni wani lokacin ko maganar su bana jiwa a ɗaki, sai dai fa na ji kursur kursur. Kuma idan na faɗa ɗakin su ga laifina. Don Allah menene laifina? Dan na duba na ga halin da suke ciki, tunda Uwani dai amanar Allah ce a hannuna. Anti banda dariya dai babu abin da take yi. Kunyar duniya ya cika Uwani. Waɗansu Daɗi suka ja ƙofar gida yasa suka yi wa Uwani sallama suka fita. Har bakin gate ta raka su tana shirin tura ƙofa, Jafar ya kawo kai, hannunsa ɗauke da ledoji guda biyu. Ledar hannunsa ɗaya ta karɓa ya saka lotar suka wuce cikin gida yana jin farin cikin da ko da aurensa da Safina bai zumuɗin ranar ba. Suna shiga falo, Jafar ya wuce kicin ya ɗauko filet ya fara juya soyayyar kazar da ya yi musu tsarabarta. Hibban ne ya fara motsi, Uwani ta ɗauke shi, Jafar ya karɓe shi ya fara jijjiga shi. Jin ya ƙi daina kuka ya sa ta karɓe shi ta bashi ya sha. Bacci ya koma sannan ta kwantar da shi ta tofe shi da addu'a. Tana ɗagowa Jafar ya rungumo ta ya haɗa ta da bango. Iska ya hura mata a fuska cikin shauƙi ya furta, ban san da wani suna ya dace na kira wannan ranar ba. Amma Allah ya sani zuciyata na cike da kewa da matsanancin farin ciki. Shiru Uwani ta yi ta ɗan sunkuyar da kai ƙasa, don haka kawai take jin nauyin Jafar. Ɗago da fuskar ta yi ya kashe mata ido ɗaya ce, Jidda, Wai kunya ta kike ji ne? Ina duk missing ɗin da ake cewa an yi, ko duk faɗa ne?" Murmushi Uwani ta ce, "Da gaske ne mana, ni ban ma ga alama ba fa. Tunda dama kin bar ni haka kamar maraya." Jafar ya yi magana da alamar tausayi. A ƙaramin dariya ya bata bakwa. A hankali ya fara aika mata da saƙonni. A kunyace Uwani take mayar masa da martani. Ganin Jafar na neman mayar da lamarin babba ya sa ta ɗan janye jikinta tana faɗin, "Ya Jafar, mu je mu ci abinci ko?" Idonsa a lamshe ya furta, "Da fatan dai kin sallami Little Fafa, don kada ya hana ni rab gaban hantsi. Don gaskiya dole ya ɗaga miki ƙafa ki ji da Fafa." Jafar ya kashe mata ido bayan ya ɗago. Rufe baki Uwani ta yi tana dariya ta ce, "Wallahi ya Jafar, ne ma kake kafa ƙarfi na, ni kam yaushe idon ka ya sake buɗewa haka? Wallahi duk yadda na zama ke ce sila, haka kawai aka ɗauko ni aka damƙa miki amana ina salihina, amma ƙiri-ƙiri kina neman lalata ustazin Daddy." Uwani ta zaro ido waje cikin wasa tana dariya ta ce, "Ashe sa na ga tashin farko ka buga Hibban ko? Allah ya shirya ka ya Jafar." Fita suka yi falo, Uwani ta haɗa musu tea, suna cin abinci cikin kulawa da tsantsar soyayya. Suna nan zaune ta miƙe ta buɗe firij ta ɗauko wata jarka da anti ta bata, ta shanye gaba ɗaya kamar yadda anti ta faɗa mata. Kuma ta yi har za ta zauna ta sake jin motsin Hibban. Yara masa kwanciya ta sannan ta dawo suka ci gaba da cin abinci. Bayan sun gama cin abinci, wanka Uwani ta tsala ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Lokacin da Jafar ya fito daga wanka tana gaban miro. Ta bayar kota a hankali fara mata raɗa a kunne. Da sauri Uwani ta ɗago tana zaro ido cikin wasa, jin irin kalaman da yake furta mata tamkar ba Jafar ɗinta ba. Dariya suka saki lokaci ɗaya, ya ja hannunta suka wuce makwancinsu. Mabambanta saƙonnin Jafar ya shiga aika mata. A wannan karon, Uwani ta fitar da kunyarta ta nuna mai gidanta tsantsar kulawa da irin kewar da ta yi masa. Hakan ne yasa ya sake firgita Jafar yana ci gaba da nuna mata soyayya. Uwani ta ji daɗi sosai da ta sake fahimtar yadda mijinta yake so da ƙaunarta. Ta shiga narkewa tana shagwaɓe masa, shi kuma sai ririta ta yake yi. Daren ranar haka ya zo masa da farin ciki, musamman Jafar da yake jin wannan karon ya zame masa tamkar da dubu. A ranar da Uwani ta koma gidanta bayan da Daddy ya koma gida, suna zaune shi da anti suna hira, yake sanar da ita a washe gari mami za ta dawo. Anti ta ji daɗi sosai, don haka ta shiga musu addu'a da fatan zaman lafiya mai ɗorewa. A take ya kira mami ya ce mata ta shirya zai zo a gobe ya tafi da ita, saboda farin ciki ranar ko baccin kirki mami ba ta yi ba. Kamar yadda ya faɗa kuwa, washe gari bayan ya sauke Dada a gida ya wuce ya ɗauko mami, sai suke murmushi take ta yi, ga wani irin nauyin Daddy fa da take ji. Ko da suka koma gida, anti ta gama girki, duka suka baje a ɗakin Daddy suna cin abinci suna hira. Bayan an gama hira, anti ta miƙe za ta yi musu sai da safe. Mami ta yi murmushi ta ce, "Amma antin yara, tun yanzu kya tafi mana hira?" "A'a mamin yara, faɗi dai gaskiya. Ina zan zauna na hana amare sakewa? Kina gafa daddyn yara tun ɗazu sai satar kallon ki yake. Ai gara dai na ba wuri tun ango bai sallame ni ba." Anti ta ƙarasa maganar cikin dariyar shaƙiyanci. "Sharrin da zaki mana kenan?" Daddy ya furta yana murmushi. "Ina fa sharri, duba fa Daddy kaga yadda ka kanainaye mami. Wala kada idanuna su ƙone, bari ne gaba." Anti dai maganar tana nufar ɗakin fita tana dariya. "Wallahi ina nan zan rama antin yara," mami ta faɗa da sauri. Anti ta dawo ta ce, "Yauwa na manta, Daddy na baka sati 2 cif ka gama cin amarcin ka atu, kada ka dawo ɓangare na kana leƙen sarautar mata kana haɗiyar yawo." Ganin Daddy ya taso da sauri ya nufo wurin anti ya sa ta fita da gudu tana dariya. Tura ƙofar Daddy ya yi koma kusa da mami ya janyo ta jikinsa. "Kwana da kwanaki na kewarki," Daddy ya raɗa mata a kunne. Mami ta zuba masa ido tana kallo. Tsohuwar soyayyar shekara sama da 35 ta dawo mata. "Tabbas samun nagartacce kuma ingarman miji kamar kai ba duk maza ba, shi yasa nake tsananin so da kishinka. Amma na tabbatar addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, tunda ta saita zazzafan baƙin kishin da nake da shi a kanka." Mami ta raya a ranta. Ganin ta shiru ya sa Daddy ya hura mata iska a fuska. A shagwaɓe mami ta ce, "Bayan yanzu ka daina suna?" Zaro ido waje Daddy ya ce, "Wa ya gaya miki? A ba haƙin mutum sai dai haƙi halinsa. Barantana na rasa wa zan daina so sai Saratu na? Ke ce sarauniyar mata domin soyayya da nake miki ta daban ce. Ba za ki gane ba, amma wallahi ne matuƙar kewarki a zuciyata." Mami ta ji daɗi sosai da yadda Daddy ya nuna mata kulawa, don haka ita ma ta shiga furta masa kalamai masu tausasa zuciya. Su Jafar ko ba ƙaramin farin cikin dawowar mami suka ji ba. Mami ta kwantar da kanta yanzu, suna zaman lafiya da anti sosai. Haka ita ma Madina ganin mahaifiyarta ta watsar da makamanta, ita ma ta sauke take ba wa anti girmanta. Sai dai shakuwar da suka yi ba kamar auta ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Hibban ya kai wata 6.
A lokacin ya yi wayo sosai, kamanninsa da na mahaifinsa sun sake fitowa. Wata rana da daddare, Uwani na kwance a cinyar Jafar suna hira, ta tashi zaune cikin kula ta furta, "Don Allah ya Jafar, ka dawo da Anti Safina." Lokaci ɗaya kuwa ya haɗe fuska a daƙile ce, "Kin daina ƙaunata kenan?" Girgiza masa kai ta yi, tana jin zuciya tana buga, don idan ta ce ba ta jin kishinsa ta yi ƙarya. "Na san kina son Jafar kuma kina kishinsa, amma hakan ba zai hana na baki shawarar da ta dace ba. Uwani, ki samu mijinki ki bashi shawara ya dawo da matarsa. Domin matuƙar kika yi haka, wallahi kin gama da zama da kowace irin kishiya. Ba ma Safina ba. Na farko shi kansa mijin sai ya jinjina miki da wannan namijin ƙoƙarin da kika yi. Sannan kuma ko ba a gaban ki ba, na tabbatar idan ya dawo da ita sai ya faɗa matarsa ke ma kin taka muhimmiyar rawa wurin dawo ta cikin gida. Don haka duk abin da take takama da shi za ta sauke. Ki danne kishin ki, ki nasar da mijinki, don wallahi a yanzu na tabbatar yarinyar nan ta gama gane kuskurenta, saboda bana son a dinga yawo da tambarinki ana cewa saboda ke mijinki ya saki matarsa, duk da abin da ta yi ba na hankali ba ne." Uwani ta tuno nasihar da mahaifiyarta ta yi mata a ranar da ta je gaishe ta. Numfasa ta yi ta furta, "Ba haka ba ne Nur, Anti Safina ta yi laifi, amma tun da kaga mahaifanta da ita kanta sun sauke komai, sun zo har gidanku sun ba da haƙuri, na tabbatar ta gane kuskurenta. Allah ma fa mu ne masa laifi." Daga mata hannu ya fuska a haɗe ya furta, "Dakata, daga yau bana buƙatar jin wannan maganar a bakinki, idan kuma ba haka ba ranki zai ɓaci." Shiru Uwani tai, ita kanta ba yin kanta ba ne, dan dai kawai innata ta shawarce ta ne. Shi kansa Jafar a wannan lokacin limshe ido ya yana jin wani abu na fuskarsa akan Safina. Idan har ya ce baya ƙaunarta ko babu burbushin soyayyarta a ransa, to tabbas ya ƙarya. Safina ta sauya kamar ba ita ba, ba ta da aiki sai zaman ɗaki. Ta rame ta yi duhu sosai. Silar haka ne lokaci ɗaya ta waye gari da ciwon zuciya. Kusan sati 3 suka kwanta, kuma kowanne da ciwo ya ɗauko warkewa sai ya dawo baya. Wannan lamarin ya ƙara ɗaga hankalin mahaifanta. Mahaifiyarta na zaune a gefenta ta ɗago da murya a can ciki ta ce, "Momi, don Allah ki kira min Jafar, domin a yanzu na yanke ƙauna da sake zama da shi. Ina son ganin sa ko da sau ɗaya ne kafin numfashi na bar gangar jikina." Hawaye ne ya zubo mata, ta yi wani irin tari mai haɗe da kakin jini. Hajiyanta ce ta taimaka mata ta kwanta tana share ƙwalla. Sannan Safina ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki ce Jafar ya zo mi ban kwana da shi." Wayar ta Hajiyan ta ɗauko ta nemi lambar Jafar a sanye, don ko ta kira baya ɗagawa. Kamar almara a wannan lokacin ta ji ya ɗauka, murya Hajiya har rawa take suka gaisa. Sannan ta zayyana masa halin da Safina ke ciki da asibitin da take kwanci. Duk maganar da suke, Uwani na zaune a gefe. Yana shirin magana, da sauri Uwani ta karɓi wayar ta yi sallama. Ƙirjin Hajiyan Safina sai da ya buga, don ta yi tsammanin rashin mutunci Uwani za ta yi mata. Sai da suka gaisa sannan Uwani ta nemi adires ɗin asibitin, ta ce za su zo duba Safinan yanzu. Bayan sun gama wayar, da kanta ta matsa Jafar ya shirya ba don ya so ba. Kai sai asibitin suka nufa. Suna zuwa bakin gate Hajiyan Safina ta fito ta shiga da su ciki. Tunda Jafar ya tsoma kafarsa a ɗakin, ƙamshin turarensa ya buge ta, idanuwan da suka sauka akan nashi. Wani irin bugu ƙirjinsa ya yi da ƙarfi, soyayya da tausayin Safina suka taso masa lokaci ɗaya, ganin wata iriyar muguwar rama da ta yi. Cike da rashin tsammani Safina ta dasa ƙwayar idonta akan Jafar, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, don ta ga ya haske sosai har wata 'yar ƙibaye. Daga bayansa ta hangi Uwani cikin dogon rigar a baya, hannu ta ɗauke da Hibban, wani abu ta ji ya tokare ta a ƙirji. Kishin Jafar da soyayyarsa suka shammace ta. Sun koyi da kai ƙasa ta yi, wasu zafafan hawaye suka fara gangarwa daga idonta. Daga Uwani har Jafar ba ƙaramin mamakin kamannin Safina suka yi ba. Ta rame sosai ta yi duhu kamar ba ita ba. A sanye Jafar ya furta, "Safina, ya jikin?" Saukar kalaman Jafar ya daidai da bugun zuciyarta. Ta shiga maimaita sunanta a saman harshenta tana mamakin yadda Jafar ya iya furta sunanta kai tsaye, saɓanin da sunan da yake furta mata a baya. "Anti Safina, ya jikin naki?" Uwani ta furta ita ma a sanye. Sai a lokacin Safina ta ɗago fuska ta ɗauke da hawaye ta amsa, "Jiki da sauƙi. Allah ya ƙara afuwa," suka furta mata cikin haɗin baki. Shiru ɗakin ya ɗauka, hakan ya sa Uwani ta juya za ta fita dan ta ba su wuri ko akwai abin da za su tattauna. "Jidda, don Allah ki dakata, ina son magana da ke," Safina ta yi maganar cikin karewar zuciya. Dawowa Uwani ta zauna a kujerar da ta tashi, sannan Safina ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki yafe mini abin da ya faru. Dama na aikata ne bisa kururuwar shaiɗan. Ki yarda da ni, wallahi har ga Allah a lokacin ban san ke matarsa ba ce." Kuka ya ci ƙarfin Safina. "Ko da can ma ni ban riƙe ki da komai ba, Anti Safina. Ba ni kaɗai ba ma, a dalilin rashin sanin da baki ba ne yasa hatta su da suka yi miki uzurin haka. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Uwani ta yi maganar tana sake miƙewa ta fita don ba za ta juri ganin irin narkakken kallon da Jafar yake aika Safina mai cike da zallar tausaya ba.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya da yardar Allah. Mun gode matuƙa gaya masu sauraro. Mune muku fatan alkhairi kamar yadda koma kuke mana. Bisalam.